أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Litinin 15 ga watan Ramadan a shekara ta 1445 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan uku a shekara ta 2024 miladiya. Kafin mu fara karatu akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce, malam, dan Allah ina neman bayani akan salatul ga'ibi. Jazakallahu khaira. Salatul ga'ib ita ce sallar da ake yi wa mamaci alhalin gawar bata na. Idan mutum ya mutu ko dai a wajen da ake tsammanin ba za a yi masa sallah ba, to musulmi suna iya masa sallah a sassan duniya. Kamar mutum ya mutu a wata ƙasa ta kafurai, ko kuma a nemi gawarsa a rasa, ya ɓata ɓat. To irin wannan lokaci musulmi sukan haɗu da liman a yi sahu, sai a yi masa sallah irin ta gawa tare da cewa gawar ba ta gaban liman. Wannan shi ake kira da salatul ga'ib. To sannan ana iya yi wa mutum irin wannan sallar idan ya zama wani mutum ne mai daraja a cikin al'umma, don girmamawa, don mutuntawa, a matsayin wani award, lambar girma ko lambar yabo da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da a bawa mutanen kirki bayan mutuwarsu. To wannan ma yana daga cikin dalilan da ke sa a yi salatul ga'ib. Yadda ake sallar gawa haka ake yin ta, ba ta da bambanci da sallar da ake wa gawa gawar tana nan. Komai za a yi daki-daki, dalla-dalla. Bambancin kawai wannan gawar tana nan, waccan kuma gawar ba ta nan. To wannan shine salatul ga'ibi. Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Amin, Allah ya kare mu baki ɗaya. Ya ce, malam, tambaya ta ita ce, idan na yi tafiya zuwa wani gari aiki wanda zai ɗauki wata ɗaya ko biyu, shin zan iya yin sallar ƙasaru har sai na dawo? Eh, za ka iya. Sallar ƙasaru ba ta da iyakan lokaci. In dai mutum yana halin tafiya to yana da damar yayi ƙasaru ko lokaci nawa zai yi, har fa sai in ya dawo. Kuma kana da damar ka ci gaba da cika sallarka. Ita ƙasaru ba dole ba ce, rangwame ne Allah ya yi ma. In ka ga dama ka yi, in ka ga dama kar ka yi, amma yin ya fi rashin yin. To haka nan ma shan azumi ga matafiyi, idan mutum yana halin tafiya zai yi ta shan azumi har sai ya dawo, amma shi ma ba dole ba ne. In ka ga dama duk da kana halin tafiya za ka iya ci gaba da yin azuminka, amma fa shan azumin ya fi cika azumin falala. To da haka wannan shine mazala ya yi tafiya, ya yi ƙasar kwana 8, ya yi ƙasar kwana 15, ya yi ƙasar kwana 20 da wani abu. Da haka sallar ƙasar ba ta da iyaka. Duk da a mazhabin Malikiya suna cewa in ta wuce kwana 3 a cika, amma dai wannan ya saba wa doron nassi. A nassi kana iya wuce kwana 4, kana iya wuce kwana 10 ma har sai ka dawo garinku. Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce, Allah ya ƙara wa malam ilimi da nisan kwana. Amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce, dan Allah mu muna roƙon a taimaka a dinga fassara, a rinka fassara mana wasu ayoyin da ake reference da su, domin mu ƙananan ɗalibai ne. To za mu yi iya ƙoƙari. Idan an ce duk ayar da aka jawo sai an fassara bayan wacce ake tsakiya da fassarar tata, to tafsirin ai zai zama biyu kuma zai yi tsawo. A hakan ma za ku ga ai dagewa muke muna turawa. Wani lokaci in za mu tsawwala cikin bayani mu faɗaɗa ba. To amma a hakan ana da yin iya ƙoƙari ne a takaita, sai ka ga wani lokaci an yi aya 3, wani lokaci aya 4, in an yi da yawa ai aya 5. To wannan abin da ke sa nauyin Da rashin saurin shine wasu ayoyin da ake kawowa don su tallafi ayar da ake fassarawa ɗin ma'anar ta fito. Domin shi Ƙur'ani yana da matakai na fassara. Farkon abin da ake so mai fassara Ƙur'ani ya yi shine ƙoƙarin kawo ayoyi makamantan wacce yake fassarawa. Domin shi Ƙur'ani ya fassara kansa da kansa. Kuma tafsirin da ya fi kowanne shine ka fassara Ƙur'ani da Ƙur'ani, tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Na biyu shine ka fassara Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin manzo Allah ya fassara Qur'ani kuma tafsirinsa ya fi na kowa. In ka cire wanda Qur'ani ya wa kansa da kansa, to sai wanda manzo Allah ya yi masa. Domin Allah madaukakin sarki ya ce Annabi ya yi wa mutane bayanin Qur'ani. Wa nazzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun saukar ma da Qur'ani dan kai wa mutane bayani. To hadisai sun bayyana ayoyi da ma'anoninsu. Da haka idan kana so mutane su fahimta, ka kawo waɗannan hadisan sai ka fassara musu da su. To sannan tafsirin Qur'ani da maganganun sahabbai da maganganun malamai magabata, wani lokaci fassara Qur'ani da tsantsar yaren Larabci, a ce aya kaza ko kalma kaza ma'anarta a Larabci kaza, sai a ɗan tsatsakuro maka waɗansu misalai. To wannan duk shine abin da ake nufi da tafsiri. Shi yasa zaka ga wasu daga cikin malamai sun yi tafsiri volume 100, wani ma sama da haka. Akwai tafsiri mai volume 800, volume 800, akwai masu volume 40. To wannan duk shine dai tafsirin. Amma abin da muke ganin ana yi a ƙasar Hausa ba wannan ba, wannan ba tafsiri sunansa ba, tarjama ake ce masa, fashin baki. Kawai a ce ƙala ya ce, ja'a ya zo, wannan ba tafsiri ba ne, wannan tarjama ce. To dai za mu iya ƙoƙari kamar yadda ka roƙa insha Allahu, ko ba a samu duka ba, ba za a rasa duka ba. Ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, ko ma la yudraku julluhu la yutraku kulluhu, da babu gwanda ba daɗi. Sannan sai ya ce idan mai azumi ya yi wani saɓan Allah kamar ƙarya ko giba, kaga giba shine gulma ko shine yayi da mutum kai, shine giba. To idan mutum ya yi ƙarya ko ya yi da wani, yaya zai gyara azuminsa? Zai gyara ne ta hanyar istighfari. Domin istighfari shine yake gyara dukkanin wani laifi da bawa yayi wa Allah. Sai dai idan ya zama laifin a cikinsa akwai haƙƙin wani, to sai ka yi abin da ake kira da raddul mazalim. Kamar kai ne ka yi sata, kaga sata laifi ne da kai wa Allah, amma a ciki akwai haƙƙin wani, ka taɓa kayan wani. To ko ka ce Allah na tuba, shi Allah zai yafe maka iya nasa ɓangaren ne, yanzu saura ɓangaren mai kaya, to shi kuma sai ka je ka mayan masa da abinsa. To in ka haɗa wannan biyun shine Allah ya yafe maka, ka tuba kuma ka yi abin da ake kira da raddul mazalim. To amma wannan a cikin abin da ya shafi haƙƙin mutane kenan. Amma idan zunubi tsantsar haƙƙin Allah ne kaɗai a ciki, to in kai istighfari tare da kyakkyawan niyya tsakaninka da Allah, to Allah ya yafe maka. To sai dai ƙarya a wani lokaci kafin Allah ya yafe maka ƙaryar da kai sai ka dawo ka gyara. Idan ƙarya ce wacce ta shafi abin da ya shafi ilimi, ga yadda abu yake sai ka ce ba haka ba, ko ka canja shi, ko kai fatawa da son zuciya, ko ka ce Allah ya ce alhalin bai ce ba, ko ka ce annabi ya ce alhalin bai ce ba, to kafin fa ka tuba Allah ya karɓi tubanka, sai kuma ka dawo ka ƙaryata kanka da kanka, ka gaya wa mutane cewa abin nan da na ce muku Allah ya ce, to gaskiya Allah bai ce ba, kuskure na yi. Abin nan da na ce muku annabi ya ce, gaskiya annabi bai ce ba, kuskure na yi. Ko abin nan da na ce muku halal ne, ba halal ba ne, haramun ne, kuskure na yi. Wannan shine sharaɗin tuba ga wanda ya ɓoye gaskiya ko ya canja gaskiya. Allah ya ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun, sai ce illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu. To amma za mu sake komawa mu faro daga wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa al khashin. Kuma wannan shine darasin mu na 15 daidai a cikin surar, a cikin watan, amma na 13 a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Allah ya ce wasta'inu, ku nemi taimako, bis sabri, da haƙuri, was salati, da kuma yin sallah. Jiya mun yi bayani akan menene haƙuri da kuma amfanoninsa. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce yana ba wa masu haƙuri lada ba tare da lissafawa ba. Duk wata ibada da za ka yi wa Allah, to ko shakka babu tana da adadin ladan da Allah ya ce mala'iku su baka. Idan azumi ne, in ka yi cikakke, an ba wa mala'iku ka'ida na yadda za su baka maki. In sallah ce ka yi ta cikakkiya, an ba wa mala'iku ka'ida na yadda za su baka maki. Amma shi haƙuri, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce ladansa bai da iyaka. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kaɗai masu haƙuri ne ake ba su lada ba a lissafawa. Malamai suka ce saboda shi haƙuri in ba dan shi ba, ba abin da zai yiwu. Sallan nan da kake gani, in babu haƙuri ba za ta yiwu ba. Musamman sallan lokacin bacci, asuba, ana sanyi-sanyi, kana jin daɗin bacci, kuma a ce as-salatu khairun minan nawmi, ka tashi ka yakice da sanyi, ka zo ka yi alwala da ruwan sanyi, kila sai ka yi tafiya daga nesa sannan ka zo masallaci, to amma duk ka daure kana haka. To kaga haƙurin shi ya baka damar ka zo ka yi alwalar, shi ya baka damar ka taho masallacin, shi ya baka damar ka datse baccin naka. Shi yasa komai da muke gani haƙuri ne. To haka nan saɓan Allah, abubuwa na saɓan Ubangiji suna da daɗi a ɗabi'ar ɗan adam. Duk abin da yake saɓo ne, Allah Maɗaukakin sarki dan ya jarabci bayi sai ya sa wa abin daɗi, ɗan adam yana so. To amma haƙuri da tuna Allah da tsoron Allah da fatan samun ladan Allah shi yake sa ka haƙura da daɗin da ke cikin saɓo. Ana kiɗa kana ji, amma sai ka tuna Allah ya umarce ka da ka tsare kunnanka, sai ka tashi ka bar wajen ko ka toshe kunnanka. Irin kiɗan nan mai daɗi wanda masu magana suke cewa wai ko malam ba zai ce ba daɗi ba, sai dai ya ce haram. To amma ka haƙura da jinsa. Za a je wajen sheƙi aya inda za a haɗu ƙila maza da mata a yi fajirci, a yi fasikanci. Kai ma ɗan adam ne, za ka so a ganka a wannan wajen. To amma sai ka yi haƙuri da wannan holewar saboda ka san za ka gamu da Allah. Ka san akwai ranar da Allah zai tambaye ka, akwai ranar da Allah zai maka lissafin ayyukanka. To shi yasa malamai suka ce haƙuri iri uku ne. Akwai as-sabru ala ta'atillah, haƙuri akan bin Allah. In ba da haƙuri ba, ba za a iya bin Allah ba. Azumin nan da muke yi, in ba da haƙuri ba, ba za mu iya ba. Akwai as-sabru an ma'asiyatillah, haƙuri ga biran saɓawa Allah. Abubuwan saɓan kana ganin su da daɗi da sha'awa da burgewa, amma ka haƙura ka ƙi. To sannan kuma akwai as-sabru ala aqdarillahi al-mu'lima, haƙuri bisa ga ƙaddarorin da Allah yake jarabtar bayi da su marasa daɗi. Kuɗinka su faɗi, ka yi haƙuri, sai Allah ya baka lada. An gane ko? Wata mummunar ƙaddara ta same ka, ka yi haƙuri, sai Allah ya baka lada. To shine Allah ya ce wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa ulaika humul muhtaduna. Kai wa masu haƙuri albishir, waɗanda idan musiba ta same su sai su maida al'amari ga Allah, su rarrashi kansu da kansu, su ce daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Duk mutumin da ya san watan wata rana zai rasa ransa, to dan ya rasa kuɗinsa kuma sai me? Sai ya haƙuri. Ran ma gaba ɗaya wata ran za ka rasa shi. Duk mutumin da ya san zai rasa rayuwarsa, kuma dan ka rasa wani matsayi na duniya sai kuma me? Ran ma gaba ɗaya wata ran za ka rasa shi. To shine ma'anar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka rarrashi kanka da kanka kan wani ya zo ya rarrashe ka. To Ubangiji ya ce masu irin wannan ɗabi'a, ula'ika alaihim salawatun min rabbihim, gaishe gaishe na musamman sun zo gare su daga ubangijinsu, ma'ana Allah ya ce a gaishe su. Wa rahama, kuma Allah zai ji kansu. Wa ula'ika humul muhtaduna, kuma waɗannan su ne shiryayyun bayi. To da haka ƴan uwa mu zamo masu haƙuri. Larabawa suka ce shi daman haƙuri duk lokacin da aka ce maka ka yi shi, to dama an san an ɓata ma. Menene haƙurin ma? Asabru shine habsun nafsi alama takrah, tirsasa rai akan abin da bata so, shine haƙuri. To da haka malamai suka ce shi haƙuri yana da wahala, sai an daure, sai an jure. Bahaushe ce kowa aka ce yi haƙuri an ɓata masa. To shine wani balarabe ya ce as-sabru kasibri murrun fi madhaqatihi lakin awaqibuhu Ahla min al-asali. Shi as-sabru, haƙuri, kasibri, kamar guna ne. Guna wani abu ne mai ɗaci. Da haka haƙuri yana da ɗaci, guna ma tana da ɗaci, kuma maƙotan juna ne ko a suna. Sadun ba'un ra'un, bambancin sabru bi fathi sad, sibru bi kasri sad. Da haka maƙotan juna ne. Yadda guna take da ɗacin ɗanɗano, haƙuri ma yana da ɗaci, bai da daɗi. Murrun fi mazaƙati, ɗanɗanonsa bai da daɗi, kamar maɗaci ne. To amma sai dai lakin awaqibuhu ahla min al-asali, shi haƙuri ƙarshensa ya fi zuma zaƙi. Idan kai haƙuri, to Allah Maɗaukakin sarki zai maye maka gurbi na abin da ka rasa da mafi alkhairi sama da shi. Shi yasa Allah yake gaya mana 'yan aljanna ba komai yasa suka shiga aljanna ba, haƙuri ne. Wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Sakamakon haƙurinsu ne Allah ya ba su aljanna, ya ba su kaya na alfarma na asin da asin. Da haka lalle mu zamo masu haƙuri, mu zamo jarumai, mu zamo jajirtattu. Yana daga cikin abin da Allah ya jarabce mu, musamman mu ƙabilar Hausa Fulani, arewacin Najeriya, za ka samu mafi yawancin ƙabilun Najeriya sun fi mu haƙuri. Mu muna da ƙarancin haƙuri, muna da wutar ciki, ba mu da long time plan. To wannan shi yake sa da yawan ƙabilun Najeriya suke gaba, suke barin mu a baya, ake wuce mu a bar mu a tasha. To dan lalle mu zama masu haƙuri. Kuma ko mu ɗin yanzu abin ya zo mana, amma a da lokacin da muke da dattawa kuma muke girmama su, muke jin maganarsu, muke ɗaukar tarbiyyar da iyaye da kakanni da malaman addini suke ɗora mu a kai, a da al'amuranmu ba haka suke ba. Muna da haƙuri, muna da tsari, muna da tuntuɓar juna, muna da haɗin kai, muna da son juna, muna da zumunci, muna da, muna da, muna da waɗannan abubuwan da muka rasa su yasa yanzu duk al'amuranmu suka tarwatse, al'amuranmu suka zama suna kai kawo. To da haka dai mu dawo zuwa ga asali. Manzo Allah ya ce da Abdullahi dan Abbas, ya ce wa alam annan nasra ma as-sabr, ka sani ba za ka taɓa cin nasara ba sai ka yi haƙuri. Wani mawaƙi ya ce fa innaka lan tudrikal majda hatta talqa Sabira, ba za ka taɓa samun ɗaukaka ba sai ka ji ba daɗi kuma ka jure. Allah maɗaukin sarki ka ba mu juriya. To sannan wassala, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce mu dage da sallah. Sallah tana taimakawa wajen cin nasara, wajen kaiwa ga gaci, wajen samun biyan buƙata ta duniya da kuma ta lahira baki ɗaya. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce utul ma uhiya ilayka minal kitabi, ka ba abin da muka yi maka wahayi na littafi, wa aqimis sala, ka tsaida sallah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana mummunar ɗabi'a kuma tana hana dukkan wani aiki abin ki. Ma'ana mutum yana so ya tarbiyantar da kansa da kansa, to ya kula da sallah. In kaga al'amuranka sun rikice, to ka je ka binciki sallarka. In ku kaga kana sallah kuma duk da haka al'amuran sun rikice, to ka binciki yadda kake sallar, ba yadda Allah da ma'aiki suka ce ayi sallah ba ne. Domin a ka'ida in dai Allah ya ce ayi abu zai yi magani, to in an yin za a ga maganin. Kamar kai ne yanzu ka je asibiti baka da lafiya, likita ya baka ƙwayoyi, ya sa maka ka'idojin sha, da ka zo sai ka sauka daga ka'idojin sha, amma kana sha, kuma sai ka dawo ka ce wa likita ai ban warke ba. Yanzu laifin na magani ne ko na kai mai shan magani? Na kai mai shan magani, ba laifin magani ba ne. Ba yadda Allah zai ce kaza magani ne kuma ka sha baka samu maganin ba, sai dai in baka sha shi bisa ga ka'idar da Allah ya ce a sha ba. Shi yasa wata rana bayan ayoyin suratul Nahl sun sauka da suke nuna cewa zuma magani ce ta ciwon ciki, manzo Allah ya karanta wa mutane ya ce zuma tana maganin ciwon ciki. Wani sahabi yana komawa gida sai ya tarar da ɗan uwansa yana ta nurƙususu, cikinsa yana ciwo. Sai ce kai, an dace kuwa, yanzu ko manzo Allah ya ce mana zuma tana maganin ciwon ciki. Aka je aka samo zuma aka dura mai ya sha. Da ya sha sai ya dunkulewa, ya ce ai shi bai warke ba. Aka sake maka masa zuma ya sake nannadewa, ya ce shi dai bai warke ba. Sai abokin nasa sai ya dawo wajen annabi ya ce ya ma'aikin Allah, ka ce zuma tana magani, na je na ba ɗan uwana, na sake bashi, na sake bashi, amma bai warke ba, ciwon ma sai karuwa yake. Sai manzo Allah ya ce Allah yayi gaskiya, cikin ɗan uwanka yayi ƙarya, je ka tambayi ɗan uwanka. Da ya zo sai ya tashe shi ya ce bawan Allah, tsakaninka da Allah ka warke ko baka warke ba? Ya ce ai tunda na sha da farko na warke, so nake kai ta ƙara mun. To da haka Allah subhanahu wata'ala ba zai taɓa ce mana abu yana yi kuma mu gwada bai yi ba, sai dai in ba mu gwada daidai ba. Da haka sallah da haƙuri suna sa ai nasara a rayuwa, ba wai sai a cikin kaza banda kaza ba, cikin komai. Buƙatun duniya ne, fuskance su da wannan abun guda biyu: haƙuri, mai da hankali akan sallah. Buƙatun lahira ne, fuskance su da wannan abubuwan guda biyu: haƙuri, mai da hankali akan sallah. Kuma duk lokacin da ake maganar sallah, sallah ta farilla fa ake nufi, Ba wai ta nafila ba. Yanzu wani ana ce masa sallah, hankalinsa ya tafi ta nafila, ya manta da farilla. Farilla ita ce jigo. Nafila ba ta da amfani in farilla ba ta samu gindin zama ba. In farillar ka ta cika, ko nafilar ka a lahira ba a bincikawa, ba za a duba ba. Da haka duk lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana mu yi sallah, to ta farilla ake nufi. Duk lokacin da ya ce mana mu yi sadaka, farko zakka ake nufi, domin su ne wajibai. Shi Allah ya fi karɓar ka ta hanyar wajibi sama da ta hanyar nafila. Domin a hadisi kudusi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Ubangiji ya ce, wa ma taqarraba ilayya abdi, bawana ba zai taɓa samun kusanci zuwa gare ni ba, bi shay'in, da wani abu, ahabbu ilayya, wanda na fi so, min mabtaratuhu alaihi, sama da farillar da na ɗora masa. In so kake Allah ya soka, kula da sallolin farilla, san yadda ake tsarki, san yadda ake alwala, kula da sahun gaba, kula da zuwa masallaci akan lokaci da natsuwa. In ka tsare wannan, ko baka nafila ya ishe ka. Amma kana wasa da sallar farilla, da daddare ka tashi kai ta zabga nafiloli, to ai kamar gini ne bai da kyakkyawan foundation. Barna kake, ɓata lokaci kake yi, da iska ta zo sai ta ture shi. To amma idan sallar farilla ta samu gindin zama, to shine nafila sai ta biyo baya. Shine malamai suka ce da mutum zai kwana yana sallar nafila da daddare, amma da asuba ya rasa a sallar asuba a jam'i, yayi asara. Gwande ka kwanta kai ta baccinka, ba kai sallar dare ba, amma ka zo asuba akan lokaci, ka samu sallar asuba a jam'i. Domin wannan sallar asubar yin ta a jam'i yafi duk tsayuwar daren da zaka yi. In dai sanadiyyar tsayuwar daren zaka iya rasa ta, to gwanda ita akan tsayuwar dare. Abin da zai nuna haka, ita Allah ya ce ka yi, waccan kuma zaɓi ya baka, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama kar ka yi. Amma ita wannan dole ce. To shi ko duk abin da ya zama dole ya fi muhimmanci sama da wanda ba dole ba ne ba. Ubangiji madaukakin sarki ya ce, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. Malamai suka ce kula da sallah yana sa arziki, dogaro da wannan aya. Imamu Malik ya rawaito cikin Muwadda, manzon Allah Sayyidina Umar idan asuba ta yi, da wannan ayar ta cikin suratu Ɗaha da ita yake tashin iyalansa bacci. Idan ya zo ya ƙwanƙwasa ƙofar matarsa, kan ya ce da ita wance tashi, sai ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu lit taqwa. Ma'ana yana nuna mata cewa ni ma ba ni na zo in tashe ki dan karan kaina ba, ba ni na zo in katse miki bacci dan karan kaina ba, ni ma sa ni akai. Domin Allah yana cewa ne ka umarci iyalanka da sallah, kai ma ka dage da ita. La nas'aluka rizqan, a lahira ba za mu tambaye ka kuɗi ba. Da yawan mu muna da damuwa na mu bar wa iyalanmu dukiya, kada su sha wahalar rayuwa, da yake halal da yake haram, mu dai mutu mu ban musu kuɗi. To amma in ka je lahira baka bar wa iyalanka ko sisi ba, Allah ba zai tambaye ka ba wane ya ka taho ka bar musu zero account. Allah ba zai tambaye ka wannan ba. Amma sai Allah ya tambaye ka ya sallar iyalanka, domin ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsare iyalanku da kawukanku wuta. Yanzu kila za ka samu da yawa daga cikinmu har ɗan da yake goye an buɗe masa akawun ana aje masa kuɗi. Amma za ka samu mutum yana da ɗa balagagge ɗan shekara 30 bai taɓa koya masa sallah ba, bai taɓa kuma kai shi makarantar da za a koya masa ba. Kaga wannan barna ce ƙwarai da gaske. Lallai mu fi bawa addini mahimmanci sama da rayuwa. Ita rayuwar Allah ya ce zai mana, amma addinin mu je mu yi da kanmu. Sallar ka ba wanda zai maka sai kai, amma arziki Allah ya ce zai baka, kuma ba za ka mutu ba sai ka samu arzikinka duk inda yake. Alkawari ne Allah ya yi wa kansa, ba wata rai da zan karɓi rayuwarta sai duk abin da na ɗiban mata na arziki na bata kayanta, sai duk abin da na ɗiban mata na kwanaki ta cinye kwanakinta da arzikinta. To sannan da ka mu fi damuwa da aikin mu, mu bar wa Allah subhanahu wata'ala nasa aikin. To da ka Ubangiji ya ce wa innaha lakabiratun, sallah tana da nauyi, illa alal khashi'ina, sai ga masu tsoron Allah. Khushu'i malamai suka ce shine tattaruwar hankali lokacin ibada, shine khushu'i. Mutumin duk da yake sallah bayi da khushu'i, to sallarsa ba ta yiwa. Sallar da take kai mutum aljanna ita ce sallar da mai ita yake yin ta da khushu'i. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Lallai muminai sun samu aljanna sun kuma tsira daga wuta. Kamar mun tambayi Allah me suke yi suka samu haka, su waye su muminan? Sai ce alladhina hum fi salatihim khashi'un, wadanda suke da nutsuwa a cikin sallar su. Kana sallah hankalinka yana tattare a sallar, kana sallah ka san yadda sallar take, kana sallah kana mai bawa sallar muhimmanci.
Ba wai sallah sai ka gama duk hidindiminka na rayuwa sannan ka zo ka yi ta ba a bayan lokaci. To wannan bai ba wa sallah muhimmanci ba. A'a, mutumin da duk abin da yake in an ce hayya ala sala zai iya bari ya taho sallah, sannan zai je ya nemi iliminta, sannan zai yi ta kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. To wannan shine khashi. Sayyidina Umar ya wuce ya ga wani mutum yana sallah yana soshe soshe, ya sosa nan, ya yakushi can, ya muntsini can, sai ya ce law khashi a haza la khashi jawarihuhu. Da wannan yana da khushu'i a zuciyarsa da gabansa sun natsu, domin ya san a gaban wanda yake. To da yana daga cikin khushu'i kada ya zama kana soshe-soshe, kana waige-waige, kana taɓe-taɓe a cikin sallarka. Ka tara hankalinka domin ka sani a gaban Ubangiji kake. Manzo Allah ce innal musalli yunaji rabbahu. Duk mai sallah fa kamar gaba da gaba suke da Allah suna tattaunawa. To ka ko kana gaban sarkin sarakuna, ya kamata a same ka da nutsuwa, ya kamata a same ka a cikin kyakkyawan yanayi. To sannan Allah ya sake yin bayani akan su wane ne al-khashi'in, wanda Allah ya ce wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in, sai ya ce allazina yadhunnuna, su ne waɗanda suke da tabbas annahum mulaqu rabbihim, sun san za su game da Allah. Ma'ana sun yi imani da lahira, sun yi imani da mutuwa, sun yi imani da tashin alkiyama. To kalmar zan a larabci tana zuwa da ma'anar zato, kuma tana zuwa da ma'anar yaƙini. A nan da ma'anar yaƙini ta zo. Qala allazina yadhunnuna annahum mulaqu llahi kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira wa dhannu an la malja'a min allahi illa ilayhi. Kalmar zanna zanna a waɗannan ayoyin da na kawo mana duk ma'anarta shine yaƙini, suka yadda suka sakankance. Domin idan mutum zato yake za a yi alkiyama bai tabbatar ba, to ba mumini ba ne. Duk mutumin da shi a wajensa alkiyama tayu ne a yi, tayu ba za a yi ba, to kafiri ne. Shine Allah ya gaya mana game da kafirai, ya ce inna zunnu illa zannan wa ma nahnu bimustayqinin. Mu fa zato muke game da alkiyaman nan taku da ake cewa za ta zo, ba mu da tabbas. To wannan kafirai ne. Amma shi mumini, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Daka yadhunnun bi ma'ana yuqinun. Alladhina yadhunnuna su ne waɗanda suke da tabbacin annahum mulaqu rabbihim, za su game da ubangijinsu, ma'ana za su mutu, za su je lahira, Allah zai tashe su, zai musu hisabi, zai ba su sakamako, in yayi kyau su tafi aljanna, in yayi muni kuma wal iyazu billahi wuta. Wa annahum ilaihi raji'un, kuma sun yadda cewa ga Allah za su koma. Sai Allah ya ce
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Allah ya ce ya bani Isra'il, ya ku ‘ya'yan annabi Yaqub, Yahudawa kenan, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imomina da nai da su a gare ku, ma'ana da nai ni'ima da su a kanku. A can ya bani Isra'ila uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum. Anan kuma ya bani Isra'ila uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Ubangiji ya maimaita kiran dan mahimmancin waɗanda ake kira kuma dan a ja hankalinsu. Kamar kai ne kana zaune da mutum sai ka ce Amadu, in ya ce na'am, ka sake cewa Amadu, to kaga ya nuna yana da mahimmanci a wajenka, kuma ya nuna abin da kake gaya masa kana nanata masa dan ya riƙe. Da haka Allah ya kira su a farko, yanzu ya sake kiransu a karo na biyu. Ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan Yaqubu, ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan Yaqubu. To sai dai abin da za mu lura, abin da aka faɗa a farko bayan an yi kiran, wasu malamai suka ce ya bambanta da abin da aka kira ko aka faɗa a bayan kira na biyu. A can ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi. Nan kuma ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum. Kaga wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum ya bambanta da wa anni faddaltukum alal alamin. Shi yasa wasu malamai suka ce a Qur'ani ba a maimai, domin maimaita magana kamar rashin fasaha ne. Duk daɗin kalma in ana maimaita ta sai ka ji ta fita daga ranka, sai ka ji zaƙinta ya sale maka. An gane ko? To shi Allah baya maimaita kalma. Duk wanda kaga yana ɗaukar cewa maganar Allah akwai maimai, to bai fahimta ba ne ba.
Yanzu kamar Suratul Rahman da fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, fa bi ayyi ala'i, sai ka ɗauka maimai ake, ba maimai ake ba. Idan zaka tsaya ka karanta ka fahimta, ko malamin da ya sani ya karantar da kai, to zaka gane fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban ta farko ba ita ce ta biyu ba, domin kowace bayan ta wata aya ta biyo baya, ayar ita take fassara ta. Ya bani Isra'ila anan an faɗa a farko, an sake faɗa ta biyu. In ka lura, abin da aka faɗa bayan ta farko daban, abin da aka faɗa bayan ta biyu daban, ashe daban suke. To haka nan a cikin Suratul Mursalat, wailun yawma idhil lil mukazzibin, wailun yawma idhil lil mukazzibin, sai ka ɗauka maimaita ake, ba maimaita ake ba, kowace zaman kanta take yi, kowace ayar da ta biyo bayan ta ita take fassara ta. To haka nan a cikin Suratul Qamar, faɗin Allah maɗaukakin sarki, menene, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir, da Allah ya ta maimaitawa. To wannan dai da ire-iren su yana nuna maka fasahar Qur'ani da balaga alqur'ani. Ubangiji yana da fasaha, yana da balaga, ya fi kowa fasaha, ya fi kowa balaga, bal shi yake bawa duk mai fasaha fasaha, yake bawa duk mai balaga balaga. Da haka zancensa ya fi na kowa fasaha, ya fi na kowa balaga. Da haka anan Ubangiji ya ce, ya ku 'ya'yan Yaƙub, ku tuna ni'imomi na da ne a gare ku. Mun faɗi waɗanne ni'imomi Allah ya musu: ya sanya su sarakuna, ya sanya mafi yawan annabawa daga cikinsu suka fito, ya ‘yantar da su daga Fir'auna bayan da suna bayi, ya yi musu kaza, ya yi musu kaza, ya kawo musu abincin aljanna tun suna duniya sun ci. Wa zallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Da yawan mutane sun mutu a cikinsu, kuma Allah ya sake raya su tun ba a je lahira ba. Domin kamar yadda za mu ci karo a wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, waje biyar Allah ya gaya mana mutum ya mutu ya dawo kuma ya ci gaba da rayuwa, waje biyar. Kuma duk mutanen nan da suka mutu suka dawo suka ci gaba da rayuwa, duk a cikin Banu Isra'ila aka yi su. To kaga wannan ma ba karaman ni'ima bace. To shine Allah ya ce, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. To sannan malamai suka ce da Allah ya jingina ni'ima gare shi anan, ya ce uzkuru ni'imati, ku tuna ni'imata, wannan kadai ya isa ya nuna maka ni'ima ba karama bace ba, domin ita ni'ima tana girma ne gwargwadon mai ita. Yanzu idan aka ce ni'imar ciyaman na local government da ni'imar gwamna, wace tafi? Ta gwamna, ai damar su ba ɗaya bace. Ni'imar kansila da ni'imar ciyaman, wace tafi? Ni'imar ciyaman. Ai matsayinsu ba ɗaya bane. Kowa damar da constitution ya bashi na ya fitar da kuɗi ma daga asusun gwamnati ai ba ɗaya bace. Gwamna zai iya fitar da kaza, zai iya kyautar kaza, ciyaman zai iya fitar da kaza, zai iya kyautar kaza. Wani ma ba yi da damar wannan, sai ya je ya nemi approval a wajen wani. To haka nan da za a ce maka ni'imar shugaban ƙasa, to ai ka san ta fi ta gwamna, ta fi ta ciyama, ta fi ta kansila. To ina kuma a ce maka ni'imar Allah, ma'ana ba ƙarama ba ce ba. Waɗannan ni'imomin shi yasa zamu ga idan muka bi su dalla dalla yadda malamai suka faɗa, za ku ga ba wanda zai iya yin su a duniya in ba shi Allah ba. Iz ja'ala fikum anbiya, ya sa annabawa a cikin ku. Akwai wanda ya isa ya sa annabawa in ba Allah ba? Ba wanda ya isa ya zaɓi annabi a duniya in ba Allah ba. In duk mutanen duniya za su ce mun tsaya wa wane ya zama annabi, bai zama ba, saboda annabi Allah kaɗai ke naɗa shi. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allahu ya'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi yake zaɓar annabawa da kansa. Yace ni nake zaɓa a cikin mutane, ni nake zaɓa a cikin mala'iku, sai na zaɓa na darji. Allah ya ce ni na fi ku sanin inda nake aje manzanci na. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah shi yafi sanin inda zai sa annabtarsa. To da kaga wannan ni'imar wanda daga cikinta akwai zaɓar annabawa, ba mai iya yin ta a duk duniya in ba Allah ba. Shi yasa Allah ya jingina wa kansa ita, kuma jinginawar ta nuna takaituwarsa da ita, sannan ta nuna girmanta a lokaci guda. Irin saukar da abincin aljanna duniya a ci, wa zai iya wannan in ba Allah ba? Babu. Irin a turo hadari ya zo yana bin ka ya maka inuwa kamar lema, wa zai iya maka wannan a duniya in ba Allah ba? Sai Allah. Irin mutum ya mutu a ce tashi ka ci gaba da rayuwa, wa zai iya wannan in ba Allah ba? Sai Allah. To shi yasa Allah ya ce uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna da ni'imomina waɗanda nayi ni'ima da su a gare ku. Wa anni faddaltukum alal alamin, kuma ku tuna na fifita ku akan halitta. Lafazin al'alamin jam'i ne na alam. Alam kullu ma fi wallah, duk abin da ba Allah ba ana ce da shi alamu. Shine abin da Bahaushe yake cewa talikai. Talikai ma'ana halittu, sawa'an aljanu, mutane, tsuntsaye, tsirrai, ƙwari, dukkanin waɗannan sunansu al'alam, halittu. To duk abin da ba Allah ba Sunansa halitta. To sai dai malamai suka ce ita halitta kowace da ajin da Allah ya aje ta da zamanin da Allah ya yi ta. Akwai alami zamanihim, akwai alami zamanina. Ma'ana akwai halittu na wannan zamani, akwai kuma halittu na zamanin da ya wuce, akwai kuma halittu na zamanin da zai zo gaba. Haka Allah yake canja generation, ana jujjuya zamani, ana jujjuya mutane, wasu su tafi, wasu su zo. To haka tsuntsaye ma, wasu su tafi, wasu su zo. Haka aljanu ma, wasu su tafi, wasu su zo. Haka ƙwari ma, wasu su tafi, wasu su zo. Yadda muke mutuwa ake haihuwar wasu, haka su ma suke mutuwa ake haihuwar wasu. To da haka Allah a nan ya ce na fifita su akan halittu, yana nufin kowa da kowa? Malamai suka ce ba kowa da kowa ake nufi ba, a'a, ana nufin halittun da suka yi zamani da su. An gane ko? A zamanin da Yahudawa suke, a zamanin da addininsu yake aiki, ba wata halitta ko wata ƙabila da ta kai su daraja a wajen Allah. Saboda darajarsu ne ma yasa a cikinsu Allah yake zaɓo annabawa. Iz ja'ala fikum anbiya ɗin, domin Allah ya zaɓi annabi a cikinku yana nuna darajar ku. Shi yasa za ku ga a cikin mutane ake samun annabi, a cikin mala'iku ake samun annabi, amma ba a samun annabi a cikin aljanu. To da wannan ne malamai suka ce mutane sun fi kowa, sai mala'iku sun fi aljanu. Ma'ana tsakanin mutum da aljan, mutane sun fi aljanu daraja. Saboda me? Saboda mutane a cikinsu akwai annabawa, aljanu a cikinsu ba annabawa, ba wani annabi aljani. Kuma da wannan ne zaka daɗa gane bambancin namiji da mace. Jinsin maza ya fi jinsin mata, saboda a cikin mutane, a cikin maza akwai annabawa, a cikin mata fa babu annabiya. Allah bai yi ba annabiya mace ba. Wannan yake nuna maka jinsin maza ya fi jinsin mata saboda samuwar annabawa a cikin jinsin maza. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Ubangiji ya ce da annabi ba mu taba aiko wani annabi ba kafin ka sai maza kuma yan binni. Kaga babu mata kenan a annabawa, kuma babu ƙauyawa a annabawa. Ƙauyanci shine jahilci, ba wai bene ba. Ma'ana cikin annabawa ba jahilai, ba gidadawa. Kowane annabi wayayye ne bisa ga matsayi na wayewa a zamaninsa. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce na fifita ku akan halittu, ana nufin iya na zamaninsu. Domin idan ka fassara akan cewa Allah ya fifita Yahudawa akan duk halitta kai kuɗin goro, to zai nuna kenan sun fi al'ummar Annabi Muhammadu, wanda al'ummar Annabi Muhammadun akwai shi a ciki. Kenan Yahudawa sun fi manzan Allah? Ba zai yi ba. Al'ummar su ma bata fita manzan Allah ba. Da haka malamai suka yi kaidi suka ce alami na a nan ana nufin alami zamanihim, halitta na zamaninsu. Shine al-Imam Ibn Kasir ya ce qala Abu Ja'far Ar-Razi, Abu Ja'far Ar-Razi ya faɗa ruwaya tiryan tiryan har izuwa kan Abul Aliya Ar-Riyahi, ya ce abin da ake nufi da alam, ya ce ana nufin alami zamanihim. Yace fa inna likulli zamanin alaman, ana nufin halittun zamaninsu, domin kowane zamani akwai irin halittar da Allah ya yi a cikinsa. To da ka halittun da Allah ya yi a zamanin Yahudawa, su Yahudawan su suka fi kowa. In ka duba duk abin da aka ba su ba a ba sauran ba, amma mu da muka zo bayan su an ba mu abin da ya fi nasu. Ubangiji ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ku ne fiyayyun mutane duka. Mu ba a ce ba kuntum khaira alamina, a sai aka ce kuntum khaira ummatin, ku ne fiyayyin dukkan wata al'umma. To al'ummar da al'umma ce, al'ummar yanzu ma al'umma ce, wacce za ta zo gaba ma al'umma ce. Da haka wannan ya nuna darajar al'ummar Annabi Muhammadu ta fita Yahudawa, domin mu sai aka yi amfani da kalmar da take nuna kowa da kowa, aka ce mun fi kuntum khaira ummatin, ba kuntum khaira alamin ba. Sai Allah ya faɗi dalilin da ya sa muka fi kowa, sai ya ce ukhrijat lin nasi, ku sai da muka yi screening a cikin mutane sannan muka zaɓo ku. Domin da Allah zai zaɓo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai da ya screening ɗin annabawa duka sannan ya zaɓo annabi daga cikin annabawa. Manzo Allah duk wani annabi manzo Allah ya fi shi. Da Allah madaukakin sarki zai tashi Annabi Nuhu ya masa tambaya, ya ce Nuhu, na aike ka zuwa ga mutanen duniya, ka je? Sai ya ce ya Allah na je. Sai Annabi Nuhu ya ce, sai Allah ya ce da shi waye shaida ka cewa ka je? Sai Annabi Nuhu ya ce Muhammadu da al'ummarsa su ne shaidata. Za a tambayi mutanen Nuhu a ce ku Nuhu ya zo muku? Su ce wallahi ba mu ga ƙeyarsa ba, bai zo ba ya Allah, shi yasa mu ba mu imani ba.
To shine sai Allah ya ce, kai Nuhu, waye shaidar ka na cewa ka da manzanci? Sai ce Muhammadun wa ummatuhu, annabi Muhammadu da al'ummarsa. Sai Allah ya tambayi al'ummar annabi Nuhu, ku Nuhu ya je wajen mutanensa? Sai mu ce ya Allah, Nuhu ya je. Sai Allah ce ya aka yi kuka sani? Kun yi zamani da Nuhu ne? Ba mu yi ba, amma Qur'ani ya zo mana, babban kundi wanda la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Sai Allah ya ce to a Qur'anin a ina aka ce Nuhu ya je? Sai mu karanta inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an ibudu Allaha wattaquhu, har izuwa ƙarshe. Sai mu karanta walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama. Sai Allah ya ce kun yi gaskiya, to amma Qur'anin wa ya kawo muku shi? Sai mu ce ga wanda ya kawo mana. Sai mu nuna manzo Allah. To maganarsa ita ce ta ƙarshe, end of discussion, final discussion. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce tabbas ya Ubangiji, ni na kai musu wannan littafi da ka bani, kuma a cikinsa ne ka gaya mana cewa Nuhu ya je wa mutanensa. Shikenan sai Allah ya karɓi shaidan Nuhu. Allah zai yi haka ne fa ba wai dan bai sani ba, dan tabbatar da adalci. Wannan wuni shine wunin tashin alkiyama, wunin da Allah madaukakin sarki ya sifanta shi da sifofi na ban tsoro. Yawman yaj'alul wildana shiban, ranar da yaro kankani zaka ga furfura ta fito masa saboda tashin hankali. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ranar da uwa duk sanda take wa ɗanta za ta yi jifa da shi ta kama gabanta. Wa taran nasa sukara, ranar da zaka ga mutane suna marisa, suna tumbele irin na mashaya. Sai Allah ya ce wa ma hum bisukara, kuma fa ba sha suka yi ba, walakin na azaballahi shadid, sai dai tsananin azaba ce ta firgitar da su. Bal sa'atu maw'iduhum wa sa'atu adha wa amar. Allah ya ce rabu da su, ranar da za mu haɗu da su ita ce ranar tashin alkiyama. Ranar tashin alkiyama ta fi komai ta da hankali, ta fi dukkan wani abu mai ɗaci sa ɗaci a jiki. To da wannan shine wunin tashin alkiyama. A wata yar Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wa khashaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku kiyayi wani wunin da uba ba zai tsinana wa ɗansa komai a cikinsa ba, ɗa ba zai tsinana wa ubansa komai a cikinsa ba. Inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah na cewa wannan rana za ta zo wallahi gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kar ku yadda rayuwar duniya ta ruɗe ku ta raba ku da yin shiri da kintsi na wannan rana. Wala yaghurrannakum billahi algharur, kar ku yadda shaydan ya raba ku da Allah. To wannan shine wannan tashin alkiyama da Allah yake jan kunnen Yahudawa a kansa, irin yadda mu ma ya ja kunnen mu a kansa. Waqshaw yawman ko wattaqu yawman a nan la tajzi nafsun an nafsin shay'an, wata rai ba za ta tsina nawa wata wani abu ba. Anan nafsun an nafsin aka kawo na kira shi ma malamai suka ce lita umma, dan ta nuna kowa da kowa ake nufi, domin ka'ida an nakiratu fi siyaqin nafi ta ummu. Kowace rai da ka sani a wannan rana ba za ta tsina nawa kowace komai ba. Idan uba ne ba zai tsina nawa ɗansa komai ba, in miji ne ba zai tsina nawa matarsa komai ba, in sarki ne ba zai tsina nawa bafade komai ba, in mai mulki ne ba zai tsina nawa talakansa komai ba. A duniya ne muke iya wa junanmu amfani, amma a lahira kowa ta kansa yake. Yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Ranar da miji zai gudu ya bar matarsa, duk soyayyar da take tsakani. Ranar da uba zai gudu ya bar ɗansa, duk soyayyar da take tsakani. Ranar da ɗa zai gudu ya bar ubansa, duk ƙaunar da take tsakani. To kaga wannan ya kamata mu gane, lahira ba waje ba ne da zaka miƙe kafa ka ce zaka je ka ci alfarma. Waje ne da aiki ne yake tasiri kafin alfarma. Shi yasa manzo Allah ya ce da Nana Fatima yarsa da baffansa Abbas da Safiya innarsa, ya ce a duniya ku roƙe ni duk abin da kuke so, in dai nawa ne zan yi muku, amma lahira ku shirya mata da kanku. Kar mu je lahira ku ce ku kun san annabi, ko ke ƴar annabi ce, ko kai kawun annabi ne. Manzo Allah ya ce a lahira Allah ba zai kalli dangantaka kowa ba, aiki zai kalla. Shi yasa ma da an busa ƙahon lahira, maganar cewa na san wane ta ƙare. Fa idza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. Da an ce an busa ƙaho, magana kai baban wane ne ta tashi, magana kai wan wane ne ta tashi, magana kai classmate ɗin wane ne ta tashi, babu wannan. Yanzu kawai maganar aiki ake. Da haka mu tsaya mu yi aiki gwargwadon ikon mu, kada mu yadda wani ya zo ya ruɗe mu ya ce mi abin da muka ga dama in an je zai samu aljanna a aljihu. Wannan maganar banza ce. Ko ya ce kai duk abin da ka ga dama in an je shi zai tsaya ma. A duniya ma in ka shiga wata kwakyariya ba zai tsaya ma ba. Faɗa wanda ya kamata mutane su gane, idan kana jin wane zai tsaya maka, wata ran ku haɗa tafiya da shi za ku hau jirgin sama.
Sau da dama in na zo iyafar, ni farkon abin da yake tuno min nake hararowa gudun ya da kanin wani da za a yi a ranar lahira. Kun san lahira gate gate ne, haka manzo Allah ce lahira gate gate ne. Akwai gate ɗin da in ka zo ba za a tambaye ka ba, kawai kallon ka za a ce ka wuce. To haka jirgi in za ka hau, akwai jami'an tsaron da in ka je wucewa ta wajen su ba ruwansu da jakarka, amma duk sun gama kallon ka, wuce. Akwai wajen da in ka je na'ura ce kawai za ta duba jakarka, akwai wajen da kuma sai an shafa jikinka. To haka alkiyama take, kan ka shiga aljanna haka za a rinka tare ka, a nan a bincika kaza, a can a bincika kaza. To irin wannan wajen a nan kake gane wani yana tsaya wani. Ku je wucewa a tsare jakar wani abokinka, da zaka ga duk kuna ta hira kafin a kira ku a fara boarding, amma ana fara boarding aka ce akwai matsala, jakarsa tsaya, ko kallonsa ba kai ba ka nuna ka san shi, ya nuna ya san kama matsala ce, sauri kake ka wuce. To ba haka alkiyama take. Amma mutane a iyafar ba sa iya tsaya ma, wai su ce maka in an je lahira za su tsaya ma. A iyafar mutane ne yan uwansu suke bincike, amma suke nuna ba su san ka ba in ka zo da matsala, sai a lahira da mala'iku ne suke bincike wani zai tsaya. Ai kaga wannan rainin hankali ne, kai ma ka zama shashasha. Kuma mutum ya ce zai baka aljanna kai duk abin da kaga dama, alhalin a Najeriya ya kasa baka fili a Abuja. Duk shehun da yake raba aljanna wani yana da fili a Abuja, to ya baka wani Abuja. Ka ce ala gafata malam, ni aljannan nan tunda ba mu je ba, yanzu filinka na Abuja nake buƙata, dan Allah ba ni shi ka gani.
Wajen Asokoro.
Ya baka kila a Sokoro ko ya baka a Maitama.
Ko Gwazafi.
Yayi ko a Yanya kila ba zai baka ba. Kaga wannan wani irin rainin hankali ne. Ya kamata mu zama muna da wayo, mu zama muna da hankali. To amma mutum sai ya aje hankalinsa sai ya zama mahaukaci. Saboda ka'idar Allah, duk wanda shiriyar Allah bata wayar da shi ba, to zaka ga ba gidaje ne. Ai masa wayo abu ne mai sauƙi. Duk wanda Qur'ani bai wayar da shi ba, to wallahi dan ƙauye ne. Ba Amerika ba, in sama ta ɗaya ya je ya dawo, wallahi ba ƙauye ne shi. Sai kaga ba gidaje ne. Sai kaga mutum ya je Amerika, ya je Ingila, ya je kaza, amma idan buƙata ta taso masa karama da yake bai da haske na imani, bai da tarbiyya ta Qur'ani, sai ya tafi wani ƙauye, ya je wajen wani boka da shi ko ajin firamare bai taɓa zuwa ba, wai shi zai warware masa matsala. Dan Allah, ina wayan naka? Ina Turai ɗin da ka zagaya? Kuma ka je wajen wani boka ya daka ma tsawa, ya zage ka, kuma baka da yadda ka iya, kuma ya ce taho da baya, kai ba mota ba, ka yi bas. Zai karɓan ma kuɗi ya ma wayo, ya ce shi baya karɓa hannu da hannu, aje a nan. Dan Allah, da wanda ya karɓa da wanda ka aje masa ya ɗauka, me bambanci? Amma saboda baka bi Allah ba, sai Allah ya bar gidadawa ƴan ƙauye su ta wasa da hankalinka. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Daka Ubangiji ya ce wakhshaw yawman la yajzi, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha 'adlun wa la hum yunsarun. Ubangiji ya ce kuma wala yu'khadhu minha shafa'a, yuqbalu minha shafa'a. A ranar alkiyama ba a karɓar ceto. Ma'ana a ranar alkiyama akwai ceton da ba zai yi amfani ba. Malamai suka ce ceto iri uku ne. Akwai wanda zai yi amfani, akwai wanda ba zai yi amfani ba. Idan mutum ya karanta ayoyin Alkur'ani game da ceto, zai ga wasu ayoyin suna cewa za a yi ceto, wasu ayoyin suna cewa ba a ceto. Babu cin karo tsakaninsu. Akwai ceton kafirai, wanda kafirai ƴan uwansu suke ce musu za mu cece ku. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna indallah. Suna bautawa koma bayan Allah waɗanda ba su da ikon su amfanar da su ko su cutar da su, amma suna cewa su za su cece su a wajen Allah. To wannan ceton ƙarya ne, babu shi ma a lahira. Baka bauta wa Allah ba kuma ka je wani ya wutar da kai, babu wannan ceton. Shi yasa Allah ya ce fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Su irin waɗannan mutanen ceton masu ceto ba zai amfane su ba. Su da kansu a wuta za su ce fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim. Yau gashi ba mu da maceci, ba mu da wani masoyi da zai nuna mana ƙauna. To irin wannan ceton babu shi ma a lahira. Duk ayoyin da kaga sun ce babu ceto, irin wannan suke korewa. To amma kuma akwai ceton muminai. Duk ayoyin da suke cewa za a yi ceto suna nufin na masu imani. Sannan shi ma ceton masu imanin da sharaɗi sai da izinin Allah. Shine Allah yake cewa man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi wala tanfa'u shafa'atu illa indahu illa liman azina la. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Da haka akwai ceto, amma ceton mai ka'ida. Wanda zai yi ceton Allah ne zai nuna, wanda za a ceta din Allah ne zai nuna, sannan wanda za a ceta din yayi aikin alheri sai dai makinsa ne bai kai ba. To shine sai Allah ya ce je ka ka taimako na ka fito min da shi. Je ka, shi wanda ya ceton an nuna yana da alfarma, shi kuma wanda aka ceton ya samu alfarma.
To wannan ita ce ka'ida. To da mai alfarma da wanda ya samu alfarma zaka ga duk mutanen kirki ne. Amma mara alfarma ba mutumin kirki ba ne, wanda ba a yi masa alfarma ba ba mutumin kirki ba ne, to shine kafiri. Da haka Ubangiji ya ce la tuqbalu minha, la yuqbalu minha shafa'a wa la yu'khadhu minha adl. Kuma a lahira ba a karɓar beli. A duniya idan aka kulle ka, in wani bai fito da kai da alfarmarsa ba, kuɗin ka sai su belin ka. To a lahira alfarmar wani ba za ta fito da kai ba in kai ba mutumin kirki ba ne. Sannan in kana ma da kuɗin, kuɗin ba za su yi maka amfani ba. Innal ladzina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum. Ubangiji madaukakin sarki ce kafirai inda duk dukiyar duniya tasu ce, kuma a ƙara musu da cikin duniya na zinare su bayar a matsayin fansa beli dan Allah ya ƙyale su daga azaba, Allah ba zai karɓa ba, domin a lahira ba a beli. Shine ma'anar wala yuqbalu minha adalun. Ubangiji ya ce wala hum yunsarun, kuma kafirai ba za a taimake su ba. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.